Al'amurruka da Allah maɗaukin sarki ya tabbatar wa bayi, wanda ni'ima ce ya yi ma bayi, kuma da ladabin gode ma wannan ni'imar. Babu wani bawa, kafiri ne ko musulmi ne, ƙarami ne ko babba ne, mace ko namiji, ko a wani hali kake, duk mun talaucinka, duk mun wahalar da kake sha, duk mun kuncin da kake sha, wallahi Allah ya maka ni'imomin da ba a iya irgawa. Kuma tunawa da cewa Allah ya ma ni'ima shi yake sawa ka samu kwanciyar hankali da nutsuwa a zuciyarka. Rashin tunawa da ni'imomin Allah shi yake sa kullum ka dinga hararan abin da baka samu ba. Shi yake sa kullum kaga kana shiga cikin hassada. Shi yasa mu dinga tuna ni'imar Allah. Allah maɗauki sarki yake cewa daga cikin ni'imar shi duk abin da kuka roƙe shi yana ba ku. Nawa ka sha roƙon Allah ya baka abu ya baka, amma baka tuna ni'imar Allah ce wannan, ka tashi ka gode mishi. Amma sai ka dinga hararan wani abu wanda baka samu ba. Alhali in Allah ya hana ka wannan abin da baka samu ba, alkhairi ne a gare ka. Da ka samu zai iya zamto ma sharri. Sai ka ga mutum yana neman wani matsayi, yana Allah Allah ya samu wannan matsayin, bai san ba da ya samu wannan matsayin wala Allah sababi ne na shiga shi kaso, wala Allah sababi ne na a zo a buge shi, wala Allah sababi ne na wani ya zo ya hallaka shi, sai Allah ya canza mishi, wala Allah sababi ne ma na ka samu bata ko ka wulaƙanta bayan Allah, sai Allah ya canza ma da biyan alkhairi. Wani yana hararan kuɗi kuɗi kuɗi, wala Allah kuɗin nan inda ka samu zai iya sa ka kafirce ma Allah, amma sai Allah ya hana ma. To amma ya mance ni'imomin da Allah ya mishi. Ya baka lahiya, wani yana kwance a gadon asibiti babu lahiya, ga kuɗin ba lahiya. Ya baka kwanciyar hankali a ƙasarka, hankalinka kwance ka shiga ka wuta, baka godewa Allah akan wannan kwanciyar hankalin da ka samu. Wasu suna nan yanzu neman kwanciyar hankali suke, ba sa buƙatar komai ga gurin shugabanninsu da gwamnatinsu, kawai a samu kwanciyar hankali kaɗai suke buƙata. Ba su iya kwana a gidajensu. Duk abin da suka tanada na dukiya na kuɗi ba su iya cin su, dole za su bar garinsu. Amma kai Allah ya baka ni'ima da kwanciyar hankali. Allah ya sanya wasu bayan Allah su zamto masu tsare ka ne, ba dan ka yi su ba, ba dan ka yi su lahiya ba. Allah ya ɗora su, ya sanya musu son su shiga cikin wannan rindina na tsaro, ba dan ka yi su ba. Allah ya ɗauka son wannan tsaron ya sanya musu a zuciya, suke dare da rana. Kullum kaji an ce an kama kaza, an kama kaza. Kwanan nan da akwai mushkila da ta sha faruwa a nan, take faruwa a nan Damagaram, wasu waɗanda suke hoshi da bindiga da sauransu. To kaga jami'an tsaron da Allah ya sanya musu san yin wannan hidimar, suka tashi da hikima. Duk abu in kaji an ce ya shigo zai wahala, ba shi sati ɗaya ya yi yawa makamanta haka kaji an ce an daƙile shi. Wannan kaɗai ni'ima ce. Da akwai ƙasashen da in matsalar irin wannan ta shiga sai a yi shekara wajen nawa matsalar ta ƙi daƙiluwa. Wannan wallahi ni'ima ce, mu gode ma Allah Maɗaukakin sarki, mu tashi mu bauta ma Allah Maɗaukakin sarki, mu tashi mu gode ma wannan ni'ima da sauran ni'imomi da Allah ya ba mu, gatan ni'imomi da dama. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki yake cewa wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Wallahi in za ku ƙidanya ni'imar da Allah ya muku ba ku isa ba ku ƙididdige ta. Inna ma kawai ɗan adam ya kasance a ɗabi'ar shi mutum yana son zalunci. Ni'imar da Allah ya mishi ya dangana ya ce kai ai dan na yi karatu ne, dan na yi ilimi, dan na dage ina neman kuɗi. Kaga zalunci ne. In ka samu kuɗin, in ka samu ilimin, in ka samu lahiya, in ka samu matsayi, bakka tuna Allah ne ya kai ka, sai ka dinga cewa ai na cancanta. Wai ko da baka faɗi ba a baki ba, a zuciyarka in ka gaya kanka wannan zalunci ne, saboda Allah yana ittila'i, yana ganin abin da kake gayawa zuciyarka. Kuma hallo kafar ne, mai kawon kafirce ma ni'imar Allah ne. Allah kiyaye. Godewa ni'imar Allah tana da girman gaske. Daga cikin ni'imomi wanda inda a ce tunda Allah ya halice ka baka samu ba komai na ni'imar da kake gani ni'ima ne a nan doron duniya, sai wa'annan ababen guda biyu wanda manzon Allah ya bayyana Ya ishe ka ka tashi ka gode ma Allah, ka bauta wa Allah maɗaukakin sarki, ka haƙƙaƙa ubudiyya, ka tabbatar da bauta wa Allah wanda aka halicce ka dan ita. Manzo Allah yake cewa duk wanda ya wayi gari a cikin ku aminan fi sirbi, yana da kwanciyar hankali a cikin gidan shi, a cikin al'ummar shi, a cikin ƙasar shi, a cikin garin shi, kaga kwanciyar hankali na. Na biyu, mu'afan fi jasadi, kana da lahiya. Lahu qutu yawmi, kana da abincin da zaka ci a wannan wurin da kake. Manzo Allah ya ce fa ka'annama hizat lahu dunya, kamar an tattara mishi duniya gabaki ɗayan ta bai haza fiha. Wannan ni'imar guda uku in ka same ta kaɗai, a ce baka samu ba komai, wannan kaɗai ka samu: kwanciya hankali, lahiya, kana da lahiya, sannan kuma hallo kana da abincin da zaka ci a wuni, ba a ce ba a shekara ba, a ce ba a sati ba. Wallahi Allah ya tattara ma dukkanin ni'ima. Ranar tashar kiyama Allah sai ya tambaye ka kan ka gode mishi, ka tsaya ka yi ibada. Amma wani yaka je ya ce wallahi kuɗi nake nema, shi kuma yaka tattara ya ajiye miliyan kaza, ya ajiye jika 100 kaza, ya ajiye buhu kaza a gidan shi, amma haba haba yake da neman kuɗi sai ya bar yin sallah, haba haba yake da neman kuɗi sai ya bar yin azumi, haba haba yake da neman kuɗi sai ya bar yin ibadar Allah, ba ta wajibi ba, ta gode ma Allah. Ka samu ni'imar Allah, ka ƙara yin aiki na ibada na mustahabbi don ka ƙara gode ma Allah maɗaukin sarki. Ka ga mutum ya tafi kasuwa, ba shi ba sallah ta salatu duha, wadda take salatul awabin, sallah ta masu koma zuwa ga Allah, raka'a biyu in kai ta isa, ƙarhe 8 zuwa 9 zuwa 10 zuwa 11, raka'a biyu in kai ta isa. Amma he ya share wannan wani nashi, neman kuɗi duniya ce kawai a gaban shi, ba shi baya gode ma Allah, ba shi baya karanta alqur'ani, ba shi baya yi sadaka domin gode ma Allah maɗaukakin sarki, ba shi baya yi agaji da taimakawa, ba shi baya tausaya na ƙasa da shi. Kaga mutum a abu ya saro yana da riba limkin baninki, ya dage dole sai yayi wannan riba, kuma wannan abu ne ya tilashi al'umma. Ka iya ragewa sai Allah ya sanya maka albarka a wannan abin da ka samu. Kada ka kantata wa mutane. Duka na daga cikin surori na gode ma ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya yi ma bawa. Musan da cewa kuma hallo in Allah ya baka ni'ima, abin da ake buƙata a gare ka shine tilas ka yawaita ibada. Babu wanda zai ce bai da ni'imar da Allah maɗaukakin sarki ya mishi. Ni'imar kaɗai ya ishe ka, ni'imar kaɗai Allah ya yi ka mutum bai yi ka ba dabba. Allah ya yi ka musulmi bai yi ka ba arni. Allah ya yi ka a guri mai kwanci hankali. Allah ya yi ka ya haɗa ka da al'ummarka, wannan ni'imar kaɗai ta isa. To duk mutumin da yake da ni'ima ya san da cewa ni'imar wannan tana wajibta mishi ya dage, ya ƙara ayyuka nagari na ƙwarai, ya ƙara ibadar Allah, ya meke akan bauta Allah Maɗaukakin sarki. Haka Allah Maɗaukakin sarki ya faɗi game da Qurayshawa, su bauta wa ubangijin ɗaki na Ka'aba. Allah Maɗaukakin sarki wanda allazi at'amahum min wanda ya ba su abinci domin su toshe yunwarsu. Kaga abincin da kake ci ni'ima ne. Manzo Allah sallallahu alaihi lokaci ya taɓa cewa lomar da zaka sa a bakin ka sai an tambaye ka rata shi gama ka gode wa Allah dalilin ta. Loma wannan, ka tashi kana jin yunwa ka nemi abinci ka samu, loma ɗaya in ka sa, to ina ga kai da he kayi gangar kare kake tashi. Loma ɗaya wallahi sai Allah ya tambaye ka rata shi kama ya kai ka same ta. Bayan ya kai ka same ta, sannan kuma hallo da ka ci ta bi jikinka, ka tashi ka bauta wa Allah, ka gode ma Allah. Wallahi kowa ya san da cewa tuna ni'imar Allah na sa ka ka gode ma Allah, na sa ka ka tashi ka yi ibada, na sa ka ka bar kyashi, ka bar hassada a bakanka. Mafi yawan wanda za ga yana hassada ta ɗan uwan shi ce, ta abokin shi ne, ta abokin aikin shi ne, ta wani wanda yake da alaka da shi, wallahi rashin gode ma ni'imar Allah. Abinda Allah ya ma baka gode wa Allah ba, sai kake cewa Allah ka zalunce ni, ka ba wancan kaza, ni baka ba ni. Shi yasa malamai suke cewa mai hassada dab yake da ya zama kafiri, domin hoto na hoto ne yake da hukuncin Allah. Allah kiyaye. Allah maɗaukin sarki ya ce wanda ya ba su abinci wanda za su done yunwarsu, wa amanahum min khawf, kuma hallo ya ba su kwanciya hankali daga tsoro.
Alhamdulillah. Ƙasashe nawa, ƙasashen da suke zagaye da mu waɗanda ake matsaloli bai ya huce ƙasa ɗaya zuwa biyu. Amma alhamdulillah mu kuma a ƙasarmu muna da kwanciyar hankali, kusan za ka iya cewa gomiya tara da wani abu cikin Nijar kwanciyar hankali, za ka je ka yi yawo. Ko ina mota ka ta lalace ka kwanta ka yi barci. Shiga nan boda kaɗan ka tsallaka wata ƙasa, in ka tayi a bakin boda ga ka ga iko, hankalinka ba a kwance ba yake, a iya zuwa a kame ka. Ga ka ga iko, ga ma'aikata. To mu nan ba kai ba ma'aikata, kana nisa da ma'aikata, wallahi duk inda mota ka ta lalace, duk inda mota ta lalace, kwa kwanta ku yi barci. Hankalinka kwance. Wannan ni'imar wallahi sai Allah ya tambaye ka ranar tashin kiyama. Allah ya taimaka. Allah maɗaukakin sarki ya bayyana cewa ni'ima fa idan saɓon Allah yana yawa, to ni'ima tana gushewa. Allah maɗaukakin sarki ya ce in yawa mutane ni'ima baya canza musu ita sai in sun canza halayensu, sai in sun saba mishi. Yawan saɓon Allah yana canza ni'ima. Yawan saɓon Allah yana gusar da ni'ima. Yawan huto na huto da dokokin Allah yana canza ni'ima. Shi yasa mu ji tsoron Allah. Kaɗe-kaɗe da raye-raye da shaye-shaye da gurare na saɓan Allah na batsala, wallahi wannan suna gusar da ni'ima. Allah kiyaye. Allah maɗauki sarki bayyana cewa lallai ku ci abu wanda yake halak wanda na arzuka ku. Allah ya arzuka mu da ababe da dama, to mu ci abin da yake halak mai kyau. Kada mutum ya ci abin da yake haramun. Neman haramun na daga cikin abin da ke rage ni'ima. Sannan kuma Allah maɗaukakin sarki ya ce ku gode ma ni'imata. Kenan in ka ci halak kuma ka gode ma Allah maɗaukakin sarki ga ni'ima, amma rashin cin halak, neman haram na daga cikin abin da ke gusar da ni'ima. Bal ma addu'a ma in kai ba a amsa. Allah ke yi. Allah maɗaukakin sarki ya ce lallai ku gode ma ni'imata in kun kasance ko masu bauta mini ne da gaskiya. In kai bawan Allah ne da gaske, to ka gode ma Allah da ni'imomin da ya maka, ka gode mishi a zuciya, ka gode mishi a baki, ka gode mishi a aiki. A zuciya ka dinga kudircewa ni'imar da Allah ka yi min, Allah na gode ma, ka dinga gode ma Allah a zuciya, ka dinga tunano wannan ni'ima. A baki ka dinga cewa alhamdulillah wa shukru lillah, alhamdulillah da sauran azkar da suke nuna godiyar Allah. A aikace a gangar jiki shine ka dashi da ibada ta gangar jiki, ka tashi da yin ayyuka na gari na ƙwarai. Sannan kuma ƴan uwa mu san da cewa Allah maɗaukakin sarki ya cewa tabbas in kuka gode mini zan ƙara muku wannan ni'imar da na muku. Duk wanda ya gode ma Allah ni'ima ƙaruwa take. Ka gwada ka jaraba. Allah ya maka ni'ima, gode mishi, wallahi jira ya ƙare, kai da kanka za ka ga ƙari ya zo, alkhairi ya zo, albarka ta zo. Hadda akwai magabatan da suke cewa wani lokaci in sun gode, in Allah ya ba su ni'ima suka gode ma Allah, suna jin kunyar kuma su ga ƙari a sama haka. Ba jin kunya ba ta girman kai, jin kunya ta ladabi ga Allah maɗaukakin sarki. Shi yasa ka go in kana son ƙari akan ni'imar da Allah ya ma, wallahi ka gode ma Allah. Allah kiyaye. In kwa mutum ya kafirce ma ni'imar Allah ya ki gode mishi, to kuma wannan mutumin ba wai ni'imar ba ma ta gushe, a'a, hada azabar Allah. Shi yasa rashin gode ma ni'imar Allah yana sabbaba ma mutum kafirce ma, yana sabbaba mutum kafirce ma Allah maɗaukakin sarki. Allah kiyaye. Abinda muka faɗi daidai, Allah sai ya cikin mizanin hasanat ummu. Abinda muka yi na kuskure, Allah gafarta mana. Allahumma ighfir lana, Allahumma ighfir liwalidina warhamhuma. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfirah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wat-tuqa wal-afafa wal-ghina wal-maghfirah. Allahumma ighfir liwalidina wa limashaykhina wa li'a'immatina wa ulama'ina. Allahumma ihfaz wulata umurina waj'al lahum bitanatan salihah. اللهم احفظ بلدنا النيجر واجعله آمنا مطمئنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احفظه من كل الجوانب. اللهم رد كيد أعدائه في نحورهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك الجنة وما يقربنا إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من النار وما يقربنا إليها من قول أو عمل. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين. اللهم احفظ بلاد الإسلام والمسلمين.
اللهم احفظ بلاد المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم احرس واحفظ المسلمين في العالم جمعاء برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا عبيدك لحوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك أن تقضي حوائجنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إننا عبيدك لنا حوائج نسألك تبارك وتعالى أن تقضيها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ارزقنا علما نافعا وقلبا خاشعا وعملا صالحا متقبلا برحمتك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم احفظ بلادنا برحمتك يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقيموا الصلاة.